Nan suna, salamu alaikum, fatan alheri. Sunana Umaru Tunga. Ni ne vice chairman na kasuwan kifi na nan Asaba.
Ranka dai, za mu so mu ji takaitaccen tarihin shigar ka kasuwanci da hada da kake
To, takaice mun fara kasuwanci dai tun daga Onitsha muka fara kasuwanci, kuma muna tare da masu gidanmu suna koya mana kasuwanci. Yau kuma ga mu ne kuma muna kan tafiya. Tun daga Onitsha muka fara har muka zo nan Asaba.
Me ya ja ra'ayin ka shiga?
Eh, abin da ja ra'ayina na shiga kasuwanci shine ja ra'ayina shiga saboda mu taimake jama'a su ma su amfani a gare mu.
Ya yanayin hada-hadar kasuwanci yake tafiya? Shin akwai season ne ko ya abin yake?
Season, akwai season kamar December, towards December ana samun season. Kamar after December kuma babu season, sai normal kasuwanci.
Daga ina kuka fi samar da kifi?
Muna samu daga Hadejia, Jigawa State, Borno State, Yola, that is Adamawa State. Suna to.
Ranka ya daɗe, aƙalla ka kai shekara nawa a wannan kasuwanci, kuma daga farawa zuwa yanzu wani irin ci gaba da nasarori?
To, mun shi ma akalla da mun kai kamar shekara sama da 30 muna nan kasuwanci, kuma an samu cin gaba sosai akan wani tafiya. Wai sun mu sun amfana sosai, wai sun mu sun samu amfani, sun samu cin gaba sosai. Kin ga daga cin gaba ma shi yanzu chairman namu ma ya samu dama, gashi ya tafi aikin umra. Muna sa rai ma daga cikin wai su member namu, wai su ma Allah ya taimake su, by next year su ma za su samu su tafi.
Me yake kawo koma baya?
Kuma baya, yanayin kuma ka, to muna samun problem la kaman alhamdulillah dai komai dai yana tafiya normal ba kaman da ba, saboda yanayin hanyoyi da wasu abubuwa. Amma yanzu dai komai ya tana tafiya as usual, ba problem.
Kamar kifi, wani irin nau'in kifaye kuke?
Akwai kifi nau'insa, akwai nau'in karfasa, akwai tankwaso, akwai barya, duka akwai su.
Ko da Allah zai sa wani ya ga shirin nan yana sha'awar mu'amala da kai, shin wace hanya zai bi don samun ka?
To, muna nan dai ta hanyoyin dai samu kamar shanu ta hanyoyin mu dai muna nan, kafin hanyar wayoyin mu, akwai kuma inda za ku communicate na kasuwa, in ya zo tare mu zai samu ta hanyoyin mu.
Hanyoyin da za a samu.
Hanyoyin za su same mu, akwai hanyoyin wayoyin mu ko kamar Hanyar wayoyin mu, akwai wayoyin mu, akwai ta hanyar sakatare, akwai nawa number wayan nawa 08082204004.
Ka faɗa. Adireshin kasuwa.
Adireshin nan Oko Market, Fish Market, Oko Market. Eh, akwai ma'ajin mu ma gashi nan. Eh.
Shine ma'ajin kasuwar kifi.
Suna?
Alhaji Bawa MBW.
Ya aka yi ka zo wannan gari na Asaba, kuma wani irin harkokin kasuwanci kake?
Asali dai kafin mu zo nan, iyayenmu ne suke zuwa. A hankali hankali har tsufa ya fara kama su, suka fara canza, mu muka fara zuwa tun Onitsha. Dan asali su ɗin kafin ma a fara zuwa tun ta jirgi suke zuwa. Har suka fara zuwa ta moto. Da ƙarshe har mu ma muka kasance muna zuwa ta moto. Ta jirgin ruwa nake zuwa, amma ba jirgin sama. Muna zuwa ta moto. Matsalolin da aka samu a Onitsha shine sanadin da ya sa muka dawo nan kasuwar Abaraka. Daga Abaraka kuma sai muka dawo nan Oko Market.
To yanzu misali kamar kifi kuna sauke kamar mota nawa a wannan kasuwa aƙalla?
Eh, yanzu aƙalla muna sauke kamar tirela 10 wani a sati. Wani lokaci akwai Packers, wani lokaci akwai J5.
To a yanayin ita wannan kasuwa, kamar wani irin gurare take samarwa ko take ciyarwa da wannan kifa, inda ake zuwa ake sara wannan kayayyaki?
Inda ake sawo shi?
A inda kuke aka fi iya Asaba ake cinye kifin, ko kuma akwai guraren da kuke?
Ba iya Asaba ba. Asali majority ma inda suka fi zuwa sayan kifi a nan, akwai daga Aba, akwai daga Owerri, akwai daga ɓangaren Ihiala, akwai da ɓangaren Nnewi da sauran wasu ƙauyuka kamar Benin ma suna zuwa kaɗan suna saye, duk da ma su ma suna sauke nasu. Daga Aba ma suna zuwa suna saya, duk da su ma suna sauke nasu, amma ƙaramin kasuwa ne su.
To ranka ya daɗe, yanzu wani daga arewa yana son ya kalli ko yana son wata hulɗa da ku, me za ka ce musu game da tasiri da irin zaman lafiya da wannan kasuwa take da shi?
Eh to, ita kasuwar tamu gaskiya alhamdulillah muna zaune lafiya. Sannan kuma Duk wanda zai shigo akwai hanyoyin da zai bi ya shigo, saboda ba mu zauna haka kara zube ba. Duk wanda zai shigo sai ya yi rijista, kuma rijista ɗin ma sai ka zo da guarantor naka. Saboda yanzu haka kasuwar tamu tana da reshe kala kala da yawa, ci gaban da muka samu. Akwai waɗanda nan kasuwar suka tashi, yanzu ci gabansu a Kano, yanzu suna da kamfanuka a Kano, kuma 'yan kasuwan nan ne. Har yanzu akwai wanda lambobin suna sauka na yaransu daga kasuwan nan suka tashi, yanzu haka suna Dawanau. Akwai mai kamfani ɗaya, mai kamfani biyu, kamar irin su Alhaji Sani Giredi, su Alhaji Babangida, su Alhaji Shehu Manci, su Alhaji Tijjani, su Alhaji Salisu Yaro, su Alhaji Muhammadu AMC da sauransu. Duk 'yan kasuwar kifi nan, nan ne tushensu, nan ne suka gada, amma yanzu haka suna da kamfuna a Kano, nan ne sanadinsu.
Za mu so ka tallata wannan kasuwa taku ta Asaba Oko Market ta ɓangaren kifi.
Ta ɓangaren kifi? Ta ɓangaren kifi, alhamdulillah, kasuwancin nan namu yana ci gaba kuma baya da matsaloli da yawa. Ta ɓangaren kamar mutumin da yake arewa yana iya, in dai ya samu izini daga shugabannin kasuwa, wani yana fitowa daga can ƙauyensu zai zo nan direct. In ya zo nan zai samu Hausawa a nan, kaga baya da ƙauyanci. Ko kana jin Turanci ko ba ka jin Turanci, za ka zo ka yi kasuwanka ka koma lafiya ƙalau, saboda duk ɗan uwanka ne za ka samu a nan.
Lambar waya ga mai neman ƙarin bayani.
Eh?
Lambar waya ga mai neman ƙarin bayani.
Yawwa, ga mai neman ƙarin bayani, lambar waya na shine 07036797369.
Sunana Ali Muhammad Awwal.
Ga ka matashi, baka faɗi matsayinka ba.
Kuma ni ne sakataren kasuwan kifi.
Ga ka matashi, ta aka tsinci kai a wannan sana'a?
Eh to, sana'a nan sana'a ne na kamar family business. Tunda mahaifina a nan na zo na same shi. A nan aka haife mu a ciki. Muka tashi, duk da mun je mun gama makarantun, yanayin ƙasa muka zo still dai muka yi adopt, muka dawo kamar muka yi modernizing ɗin business ɗin, ya koma kamar modern business. Kuma alhamdulillah, we are progressing.
Ya kake ganin tasiri da wannan sana'a ta musamman a wannan gari na Asaba?
Eh, gaskiya Asaba is a peaceful place, saboda asalin business ɗin ma ba nan ake yin shi ba. Asali ana yin shi a Onitsha ne, duka kasuwannin ma da ka gani gabaki ɗaya uku a Onitsha ake business ɗin. Aka zo aka ɗan samu crisis between kamar mutanen mu 'yan arewa da can. So gaskiya an ɗan samu ɗan hankali. So muka zo aka dawo Abraka. Daga nan kuma gwamnati ta yi relocating namu saboda can ya yi mana kaɗan. Sai aka dawo da mu nan, da kowa aka ba shi adadin abin da ake tunani zai yi ko kuma zai fitting, zai suiting mutanen shi. To haka dai muka dawo, dalilin dawo mu nan kenan. Kuma kasuwa alhamdulillah duka section ɗin, saboda ba section kifi ba ne, akwai section ɗin shanu, akwai akuya, akwai albasa, akwai tumatir, akwai kifi da other perishable abubuwa haka.
Yanzu mai girma sakatare, daga lokacin da kuka dawo nan daga zuwa yanzu, ya kake ganin bunƙasa da ci gaba da kuma ƙaruwar al'umma a wani ɓangaren naku?
Alhamdulillah, akwai bunƙasa, saboda akwai abubuwa da yawa yanzu da babu, amma yanzu akwai. Akwai infrastructure kamar hanya, akwai electricity, yanzu kuna gani akwai wuta, da kasuwan ba wuta. Sannan kuma alhamdulillah fannin security shi ma union kasuwan kuma da government in Delta State, they are trying their best. So gaskiya akwai improvement. Sannan kuma yana nan kaman abin ya zama ya mai da mutane self reliance. Kowa ya yi depending a kan shi, ba wai sai ka yi depending gwamnati ta zo ta baka aiki ko wani abu ba.
Yanzu ga mai son siyan kifi ko son wata hulɗa da ku, ko akwai wata hanya da zai same ku?
Eh, kaman ni personal, akwai email address ɗina, akwai kuma website ɗina. Za ka duba aliawal2012.com.
Ko kuma @gmail.com. Sannan kuma number waya na 080 650 50 200.
Ga mai son
In ka bukata wani more information ko more inquiry, in ka taba ni, insha Allah za ka same ni.
To, irin nau'in kifi za ka gaya mai son siyan kifi kala kaza kala kaza in ya
Kifi ya yi dependent, nau'i daban-daban ne. Akwai guntu, wanda kamar 'yan kudu nan suna ce mai mangala. Shi guntun akwai karfa, akwai haja, akwai obo, akwai kuma azisi, kamar barya, gawo da yauni. To, sannan kuma akwai karfasa, shine ibobo. Sannan kuma akwai tankwaso. Duka akwai, duk akwai su, saboda kowane irin kifi kake so a nan akwai shi, har da pond ma duka kowanne akwai nau'in shi a nan insha Allah. In kifi ne ka zo ka samu, saboda from different states, daga Imo, Abia, Port Harcourt, Edo, Delta, Anambra, duka nan kamar nan ne depot inda ake zuwa ɗauka, wholesalers suke zuwa su ɗauka da retailers sun su je su siya. So duk wani nau'in kifi kake, saboda a nan ma muna waybill Abuja, Kano, har Arewa ma ana mai da shi. Irin kaga advert ko wani abu, ka kira inquiry, za a yi ma waybill har zuwa can.
Mun gode.
Yawa, thank you very much.